Ta ce iyayen mutum ne suka nemi cewa ƙaninsa da ya fara bijire musu ya zo gidansa ya zauna, da ke ganin cewa ƙanin yana jin shakkunsa. To amma matarsa bata yadda da hakan ba, cewar wai musulunci bai yadda da hakan ba. Malam, ina mafita don gamawa da iyaye lafiya?
Gaskiya ne, lizami ya fi ƙarfin bakin kaza. Dole mutum ya taka tsantsan ga sha'ani na iyaye.
Na'am. Na'am.
Ila yadda iyayen suke nufi a yi zamantakewar ba yadda mata ke nufin a yi zamantakewar ba ne ba.
Na'am.
Tabbas misali a ce wa da ƙane da matarsa su yi rayuwa a cikin gida guda, za a iya samun wasu abubuwa za su iya cutarwa ta fuskan wato kaɗai shi ƙila sadda mijin yake gida
Na'am. Na'am. Na'am.
lokacin shi ƙanin nashi na gida, kaga wannan ba wani abu, su uku ne a gida.
Na'am.
Amma ya zama wani lokaci mijin baya gida, shi kuma yana gida, kuma ita ma mata tana gida, akwai abubuwa za su ɗan riƙa shiga ciki wanda yake babu daɗi a ciki.
Na'am.
To kuma irin wannan kaɗaici manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya haramta shi.
Na'am.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir la yakhluwanna bimra'atin la tahillu lahu.
Subhanallah.
Wato wanda imani da Allah da ta ƙarshe bai halatta ba ya keɓantu da wata mata da ba muharrama shi ba muhallala shi ba, kuma ko da Qur'ani ma yake koya mata.
Na'am.
To haka za a samu matsaloli tunda manzon Allah ya ce kar a keɓe, kar a keɓe.
Na'am. Na'am.
To amma shi mijin ya kamata ya abin da ya kamata yi.
Na'am.
Me abin da ya kamata yi? Iyayen shi sun sa shi a matsayin wata madogara game da rashin shiryar dan uwan shi, sai ya tsara ya ga ya za a yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai za a yi ya samu ya ga yadda za a yi, ya cika umarnin iyayen shi kuma a can bai saba ma Allah ba.
Na'am.
In kuma abin baya da wata makama, dole sai ya zauna gidan shi ba inda zai kai shi, kuma babu yadda za a dan raba a san yadda aka yi buƙatar iyayen can ta biya ba tare da an yi wancan saban ba.
Na'am.
To ai sai a yi magana da abin da ya ɓaci, ai magana ce za ta gyara shi. Ya yi magana mai kyau, baba wannan haƙƙi na Allah ne, gashi ɗakin da ke akwai gidan nan dai wancan ne, sai wannan kuma ba shi da iyaka da iyali da sauransu.
Na'am.
Kuma gashi wani lokaci ba na nan, wani lokaci ga yadda iyali yake. So ina fata baba ko mu ɗauki mataki kaza, ko mu kai shi gidan gyara hali, ko mu yi kaza, ko mu yi kaza, sai a samu wani alternative sai a bi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma dai kada a yi hayaƙi, kada a yi rigima, kuma kada a ce ma iyaye ba za a yi ba har abin ya kawo ya motsa fushinsu. A dai samu makama za a samu a gyara abin, ya zamo su an musu biyayya yadda ya kamata, kuma wancan saɓon an kauce mashi.
Na'am. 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 To Allah saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.